Babu wani littafi da ya kai buwayar Alƙur'ani ta yawan mutanen da sun ka hardace shi. Yanzu in ka diba yawan mutanen da sun ka hardace Ƙur'ani a duniya, ana hasashen mutum miliyan 50. Wa innahu lakitabun aziz. Wannan littafin mabuwayi ne, babu wani littafi da ya yi kusa gare. Na ɗaya kenan. Na biyu, babu wani littafi da ya yi daɗewa ta da ba a samu canji a ciki ba. Yadda yake da haka yake yanzu, ba a samu canji a ciki ba. Bayan shi an yi ta yin littafai. Yau duk da littafai da aka yi na ko na addinin Musulunci, za ka samu a wata ɗab'a kaza, a wata ɗab'a kaza. Ƙur'ani da ya bai da a wata ɗab'a kaza, a wata ɗab'a kaza. Kaga duk ya tabbata cewa mabuwayi ne. Wasu kuma an yi su sun an gama yayin su, an wuce su. Wasu an yi su, littafai ne an yi su, amma an gama amfani da labarin da a ciki, an wuce shi, yanzu ba irin wannan labarin ake ba. Ƙur'ani ɗaya ne a tun wannan lokacin tafsiri ne aka yi, za a ci gaba da tafsiri, ana hidda abubuwa, amma duk littafin da aka dukufan ma aka yi amfani da shi wani lokaci, shekara 100 ta zo, to an wuce wani littafin, ko na mene, ko na kimiyya ne. Babu inda kake zuwa yanzu ka iske ana karatun littafan kimiyya wanda su ne ake karatu shekara 100 da suka wuce. Babu wannan jami'a yanzu. In dai an yi shi a ƙasashen da ke da jami'o'i shekara 100 da suka wuce, ƙasashen yamma irin su Oxford, irin su Cambridge, ko ƙasashen Larabawa irin su Jami'atul Azhar ko waye, an yi amfani da wani textbook lokacin, an daina amfani da shi yanzu, gaba ɗaya an wuce shi. Wani textbook ne ake amfani. In wani dictionary ne, an yi ta updating ɗin shi. In wata encyclopedia ce, an yi 1, an yi 2, an yi 3, an gama, an yi Google, an gama, an yi ChatGPT, an gama, an yi wadda ta fita, an yi tafiya. Ko menene an yi updating, an wuce wannan version. In internet ne, lokacin da ta fito an wuce wannan version. In app ne gare ka, wayarka, an wuce wannan version. Kullum updating yake yi. Amma Ƙur'ani har yanzu ana karantawa, ana samun fa'ida, ana samun hukunce-hukunce. Wa innahu lakitabun aziz kenan. Littafi ne mabuwayi wanda yake ya buwaya. Wa'inda sun ka hardace Alƙur'ani, in sun ce su ɗauki wani littafi iri ne su hardace, ba su iyawa. Sai mutum ya hardace Alƙur'ani, ya hardace wasu littattafai tare da shi, daga baya sai ya mance waɗancan littattafan. Amma muraja'a ta Ƙur'ani tana nan, yana ta yi, yana so ya mai da ita, ko kuma ta dawo ita. Saboda me? Saboda babu wani littafi da ake haɗawa da Alƙur'ani. Yanzu shi ɗaya ne, ga nan yanzu ga azumi, ka je ko ina ana ta tafsiri ne, ana ta tafsiri ne. An gama, an kai ƙarshe, wata shi aka dawo ko kuma sai ka ji abin yana ta shigar ka, yana ta shigar ka. In magana jari ce ake karanta maka, da an kawo sai ka ce sai aku ya mutu ko shi ke kawai, ka san shi ne, babu wani abu da ya wuce aku ya ce ya dawo ya mutu. In wani formula ne ka santa, sai a buga is equal to 2 ko shi ke da an gama an tafi. Amma wa innahu lakitabun aziz, kowa yana jin yana so, kowa yana jin yana shauki, kowa yana jin yana ƙara fa'idantuwa. In ka karanta yanzu, kawa mutane tafsiri, wata shekara in za a ce ka karanta kawa mutane tafsiri, ka koma karantowa, sai ka ji kai ma ka hita da wasu fa'idodi ba irin na wancan ba. Wanda ya saurara shi yanzu, waɗannan surorin da muka karanta, in ka koma inda wanda ake tafsiri wani waje ka saurara, sai ka ji wasu fa'idodi irin waɗanda baka ji nan ba, kuma duk littafin ɗaya ne. Amma in ba Ƙur'ani ba, babu yadda za a yi wa littafin labari ko littafin ka je duk inda ka je duk ɗaya ne kawai, text ɗin ne, text ɗin ne kawai, babu albarka kawai, haka yake, haka yake zube. Cikin buwayar Ƙur'ani, shi ɗaya littafin da in ka karanta shi ko baka san ma'ana ta ba, aikin ƙwarai kake yi. Yanzu ko ahalari ka ɗauka, baka san ma'ana ta ba, kana karanta za a ce aikin banza haka yi, baka sai an fassara ma ka san ma'ana ta yi. Amma shi Ƙur'ani, ɗan shekara 7 ya hardace, ɗan shekara 10 ya hardace, wanda bai jin Larabci ya hardace, kuma abin da yake abin ƙwarai ne yake, ibada yake. To ka samu Oxford Dictionary, baka jin komai, baka san kowace kala, kai ta harda. Mi kake? Aikin banza kake, wahala kake yi, baka san abin da kake harda ba. Ka samu wani kamus na Larabci, ka samu wani littafi na kimiyya da aka rubuta da Cananci, ka ce duk ka sai da ake rubuta shi ɗan raga da Cananci kana rubutawa. Sai ka gama rubuta a ce mi ta nuni, ka ce baka sani ba, sai a ce aikin banza ka yi, ba abin da ka yi bai da fa'ida. Amma shi Ƙur'ani, wa innahu lakitabun aziz, shine littafi mabuwayi. Mabuwayi har yanzu babu wanda ya buwaye shi, shi ya buwaye kowa. Babu mallamin da ka cewa ba dai Ƙur'ani ba, ni na gama da wannan, babu shi. Sai ka ga wanda ya fi kowa har da ya zo ya kawo aya kuma ta gagare shi. Ya ƙage, ya ƙage ga ayar da ya santa ta san shi, ya santa ya hardace ta, ya hardatar da ita. Amma wata kawai sai ya taɓa shi ya ce wa innahu lakitabun aziz. Wannan littafin mabuwayi ne, bari ya taɓa ka, sai kasance ka samu buwaya.